Ka kalla yadda kake, ka duba kanka, ka kalla yadda kake. Ba abin da Allah bai ma ba, kuma ba abin da Allah bai baka ba. Duk wanda Allah ya ba wadatar zuci da godiyar Allah, to shine Allah ya ba arziki, kuma shine ya yi mashi rumfa. Amma ɗan uwana, haka sani, ka sa mutuwa a cikin zuciyanka a kowane lokaci. Idan ka tuna cewa yau an jima jibi zan mutu, shi zai sa wasu ayyuka da kake yi marasa kyau, ko da kana yi, za ka rage. Wallahi mutuwa, ko ka gudu ko ka ɓuya, wallahi sai ka mutu. Kuma wallahi sai an sa ka ramin nan da kake gana ana sa 'yan uwanmu, gidajen nan da ake kai su. Ka bar ganin ka gina katafaren gida, ka gina wurin kwanciya mai kyau, ka ci mai kyau, ba ka zama ƙasarka Najeriya ko ba ka zama ƙasarka, kana zuwa wasu ƙasashe. Duk iya gudunka da zagayen da za ka yi, wallahi tallahi wannan ramin da ka gani, room and parlour wanda ya zamana shine naka, wallahi sai ka shiga ciki. Ai abun kunya ne a ce yau saboda kai ƙyamar da haka da mutane, ko kana ƙyaman gidajen wasu ko ƙyaman wani abu, ka mutu an rataye ka a sama. Sai mu san cewa to in an rataye ka a sama, sai mu ce ƙasa ta ƙi ɗaukar ka. Duk wanda ko ƙasa ta ƙi ansan shi, to muna tunanin me makomansa. Don haka wannan lakafanin nan da kake gani, kana gani wanda aka samu mai wanda baya da shi ɗin talaka ne, shi dai ne za a dawo a siyo a naɗe ka a saka. Kai ko da dai lakafanin ko na dubu ko na duk yadi ɗaya miliyan 1, lakafani lakafani ne, baya ta taɓa canza suna. Fari fari ne, baƙi baƙi ne. Mun ji dai a sa ma na miliyan 1, mu kuma a sa mana na ɗan sile biyu da biyar. Alhamdulillahi. To duk guje-gujen da mutum zai yi, ka sani wannan mutuwan tana nan tafe, wallahi sai mutum ya mutu. Kuma wallahi wannan ƙasa sai ka shige ta. To don Allah ɗan uwa, abokina ko ‘yar uwa, ‘yar uwata, mu dinga sa mutuwa a cikin zukatanmu. Mu sa mutuwa a cikin zukatanmu a kowane lokaci, shi zai sa mu daina wasu ayyuka, mu daina wasu ayyuka da muke yi marasa kyau. Duk wanda baya jin tsoron mutuwa, to bai taɓa kallon cewa aikin da yake zai iya daina shi. Manzo Allah faɗa ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. To ba ga kanmu mu ƴan adam, mu ƴan adam ba, hatta da ƙwari da halittun da Allah ya yi. Wannan kalmar, wannan hadisi ya hau kai ne. Balantana ma kai. An yi waɗanda suka fi ka daraja, an yi annabawan Allah da manzanni, sahabbai, ta duk ga su nan barkatai. Allah ya karɓi abinsa, balantana ma kai ƙurar banza shara. To ƴan uwana, ni fatan da nake cewa Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka haɗa mu da manzo Allah. Ceton nan na farko, muna fatan Ubangiji Allah ya sa mu cikin kamfatan manzon Allah na farko. Allah ya ban mu danna, Allah ka cece mu danna na Fadimatu. Rayuwata na ba fauna na Fadimatu. To Allah ya kashe mu da soyayyar manzon Allah da soyayyar na Fadimatu da yin bauta ga Ubangijinmu. Muna fatan kuma dan Allah ɗan uwa ka tsaya ka natsu. Ko da yaushe da sakan ɗaya da minti ɗaya, kada ka tunanin cewa za ka iya minti ɗaya a rayuwa, don ba kai ne da rayuwanka ba. Da kai ne da rayuwanka, za ka tsaga ma kanka yadda ka so. Sai ka zo ka yi seti yadda ka so ɗin, sai Allah ya ce to ba hakan yake son ba. Ka bar duniyar ka koma abin tarihi. In ma baka aikata abin ƙwarai ba, ko labarin ka ma ba a yi. To shi yasa aka son mu aikata abin ƙwarai, mu yi abin da mai kyau, wanda yau ko da mun mutu, ‘yan uwa, Za a tuna mu da wannan abun. Ɗan uwanka ne, ko ka bar 'ya'yanka sun biyo sun wuce, walau 'ya'yanka ne, kana suna biya su wuce, za a ci a Allah ji ƙanwa ne. Yau ko ɗan ɗanka ya aikata abin da bai dace ba, ka ce a albasa ba ta halin ruwa ba. Ana nufin kenan cewa ɗan ɗan bai yi halinka ba, kai mutumin kirki ne. To don Allah 'yan uwana, ba wai ilimi ne garan ba, kuma ba wai na tsaya yana muku wani dogon nazari ba, kawai tunatarwa ne, don saboda ita tunatarwa na da kyau. To ni na tunatar ne, ina fatan Ubangiji Allah ya ƙara haɗa dukkan mu kawunan musulmi. Wani tashi-tashin hankali da wani bala'i da ke addaban mu ƙasar mu Najeriya, muna fatan ya Ubangiji tun daga lunguna har saƙo har ko ina, to Allah ba mu kwanciyar hankali, ya ba mu zaman lafiya, ya sa mu mutu a cikin musulunci, ya ƙara ɗaukaka musulunci akan kafirci. Allah ya ƙasƙantar da kafirci, ya ɗora musulunci akan kafirci. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ya mana nufi, ya gafarta ma iyayenmu da shehananmu da malamanmu da yannanmu da ƙannanmu da 'ya'yanmu da suka riga mu gidan gaskiya kafin mu zo. To muna fatan Allah ka ji kansu, ka musu rahama, ka sa in tamu ta zo mu cika da imani. Bisalam, na gode.